Assalamu alaikum. Isra'ila da Hamas sun fara wani sabon wa'adin yarjejeniyar tsagaita wuta na sa'o'i 72 domin ci gaba da shawarwari akan maslaha. Kabilar Yazidi waɗanda suka rabu da gidajensu a Iraki sun samu mafaka a yankin Kurdawa da ke arewacin ƙasar bayan ƙauracewa gidajensu domin gujewa mayaƙan Islamic State. Duk da kira da Rasha ta yi akan tsagaita wuta, gwamnatin Ukraine ta ci gaba da kaiwa mayaƙan sa kai farmaki a birnin Donetsk. Akalla mutane tara ne suka rasa rayukansu, wasu 10 wani abu kuma suka raunata biyo bayan ruwa da iska mai ƙarfi a can ƙasar Japan. A ƙarshe, ƙasar Algeria ita ce mai masaukin baki a bikin al'adu da kaɗe-kaɗen gargajiya mai kunshe da ƙasashe guda 11. Salamu alaikum.